Jama'a, assalamu alaikum, ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce ta damu kan cewa ƙasashe masu arziki za su ɓoye allurar rigakafin corona yayin da nau'in Omicron ke ƙara bazuwa a faɗin duniya. Ƙwararru sun yi gargaɗin cewa bayan mummunan tasirin da sauyin yanayi ke yi ga duniya, yana kuma shafar lafiyar kwakwalwarmu. Nau'in Omicron na corona na ƙara bazuwa a faɗin duniya, ganin yadda ake samun sabbin mutanen da ke kamuwa da nau'in a faɗin duniya. Kusan kashi 46 cikin ɗari na waɗanda suka kamu a faɗin Afirka suke, kamar yadda Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce. A Afirka ta Kudu, inda aka faro gano wannan nau'i, yawan masu cutar ya ƙaru zuwa kashi 255 bisa ɗari a kwanaki 7 da suka gabata. Amma jami'ai sun ce kashi 6 cikin ɗari ne kawai na gadajen da ke ɓangaren kula da marasa lafiya na gaggawa aka kwantar da masu koronar. Sannan kuma akwai damuwar da ake nunawa cewa ƙasashe masu arziki za su soma ɓoye allurar rigakafin su saboda sabon nau'in. Daraktar Hukumar Lafiya ta Duniya Kate O'Brien ta ce wannan ka iya yin barazana ga samarwa da sauran ƙasashen da har yanzu ba a yi wa yawancin mutanen su rigakafin ba.
While one country is pursuing a transmission reduction approach, there are
A lokacin da wata ƙasa ke ɗaukar matakan hana yaɗuwar cutar, akwai kuma wasu ma'aikatan lafiya waɗanda suke mutuwa akan aikin a wasu ƙasashen saboda rashin samun allurar rigakafi. Sannan yayin da muke tunkarar koma wani irin yanayi ne za a samu game da Omicron ɗin, akwai kuma wani haɗari na cewar allurar rigakafin da za a samar za su sake komawa ne ga ƙasashe masu arziki, inda za su riƙa ɓoye rigakafin domin amfanin kansu da kuma rashin nadamar abin da suka yi.
For vaccination and a sort of no regrets kind of approach.
To a nan Birtaniya kuma, gwamnati ta sanar da wasu sabbin dokoki saboda nau'in na Omicron. Daga gobe Juma'a sanya takunkumin rufe fuska zai zama wajibi a wurare kamar su sinima. Za kuma a buƙaci mutane da su riƙa nuna shaidar haye gwajin cutar kafin a bar su su shiga kulob da daddare da wasu wuraren taruwar jama'ar. Za kuma a nemi ma'aikata da su riƙa aiki daga gida idan har ta kama. Hukumomin lafiya sun ce shaidar da ake da ita ita ce yawan masu nau'in na Omicron na ninkawa ne a cikin kowace ranaku 2 ko 3, abin da ka iya nufin za a sami miliyoyin mutane da za su kamu zuwa ƙarshen watan nan da ake ciki. To za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. An dawo da tattaunawar yarjejeniyar nukiliyar Iran ta 2015 a Vienna ba tare da an sami wani babban ci gaba ba. Babban mai shiga tsakani na Iran Ali Bagheri ya ce ɓangaren sa na kan matsayin da ya ɗauka a makon da ya wuce, a lokacin da aka tashi tattaunawa ba tare da cimma wata yarjejeniya ba tare da Birtaniya da Faransa da Jamus. Mr. Bagheri ya yi watsi da ikirarin cewa suna jan lokaci ne yayin da Iran ɗin ke faɗaɗa shirin nata na nukiliya. Hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya kuwa ta dakatar da kai tallafin abincin a garuruwan Dessie da Kombolcha na Ethiopia a yankin Amhara, bayan da dakarun 'yan tawayen Tigray suka fasa ɗakunan da ake ajiye abincin tare da sace abincin. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce mutum fiye da miliyan 9 arewacin Ethiopia ne yanzu haka ke tsananin buƙatar abincin. New Zealand kuwa za ta haramta sayar da taba ga duk wanda aka haifa bayan shekarar 2008 har tsawon rayuwarsa, a wani mataki na hana shan tabar gabaki ɗaya daga ƙarshe. Ana sa ran soma amfani da sabuwar dokar a baɗi. New Zealand tana son ta rage shan taba zuwa kashi 5 cikin 100 zuwa shekarar 2025, sannan da ƙarshe ma a kawar da tabar baki ɗaya. Majalisar Wakilan Amurka ta amince da wata doka da ta haramta shigo da kaya daga yankin Xinjiang na China saboda damuwar da ake nunawa game da yadda ake yi wa 'yan kabilar Uyghur. Kudurin dokar da ya buƙaci kamfanoni da samar da wata shaida mai gamsarwa da za ta nuna cewa kayan da aka shigo da su daga Xinjiang ɗin ba ta hanyar ci da gumin 'yan Uyghur aka samar da su ba. China dai ta musanta wannan ikirari. To bala'o'i irin su mahaukaciyar guguwa da ambaliyar ruwa da kuma fari ba duniya kaɗai suke yi wa illa ba, har ma da lafiyar kwakwalwarmu. Akwai yanayin fargaba da mutane ke shiga saboda ɗumamar yanayin. Don haka ƙwararru a ɓangaren kiwon lafiyar ƙwaƙwalwa suka yi gargaɗin cewa sauyin yanayi na yin illa ga kwakwalwarmu ita ma.
Ga Haruna Ibrahim Kakangi da fasarar rahoton Phoebe Hobson.
Bayan taron COP26, duniya ta kwanda sanin cewa idan har muna son yaƙi da sauyin yanayi, to dole mu ɗau mataki. Mun san cewa sauyin yanayi na da illa ga duniya. To amma abin da ke ƙara fitowa fili shine cewar zai kuma iya taɓa hankalinmu. Ana kiran wannan damuwar da sauyin yanayi ke haddasawa. Wani bincike a mujallar likitoci ta The Lancet akan matasa fiye da 10,000 a ƙasashe 10 ya gano cewa rabin matasan na da damuwa tare da jin suna da laifi game da sauyin yanayin.
Climate anxiety is
Damuwa game da yanayi na ɗaya daga cikin sabbin kalmomi 'yan ƙalilan da ke kunno kai, ciki har da damuwa game da muhalli da yin makoki saboda muhalli. Ana amfani da waɗannan kalmomin ne don ƙoƙarin bayyana irin abubuwan da ke shafar jama'a a sassa daban-daban na duniya, musamman abubuwan da ke tada musu hankali sosai game da sauyin yanayin.
facts of climate change or the experiences of climate change.
Matasa da yawa masu fafutuka sun ce wannan fargabar ce ke sa suna ɗaukar mataki. To amma yayin da muke ƙara ganin mummunar yanayi kamar fari da ambaliyar ruwa, akwai damuwa kan irin tasirin da wannan ke yi kai tsaye ga lafiyar ƙwaƙwalwa. Afirka ce nahiyar da sauyin yanayi ya fi shafa. A Burundi, kusan kashi 85 cikin 100 na mutanen da ke zaune a sansanoni, bala'in da ya shafi muhalli ne ya kai su can, ba wai yaƙi ba. Da yawansu sun guje wa ambaliyar ruwan tafkin Tanganyika ne. Matasa 'yan gwagwarmaya na gani tare da jin tsananin damuwa.
La population souvent qui est subit à ces effets néfastes, vraiment,
Mutanen da suka fi galabaita saboda mummunan tasirin sauyin yanayi na fama da matsananciyar damuwa.
ils ont été touchés et moi aussi.
Ni ma a matsayina na mai kare muhalli, wannan na shafata sosai idan na ga irin ababuwan da ke faruwa a Burundi.
Yayin da zafi ke karuwa, shugabannin ƙasashe kuma na ta faman sasantawa kan matakin da za a ɗauka. Masana kimiyya sun ce takaita ɗumamar yanayin duniya zuwa digiri 1.5 zai taimaka wa bil'adama wajen kaucewa mummunan tasirin yanayi.
Mun san cewa zahin ya fi shafan mutanen da tun farko suna da rashin lafiyar ƙwaƙwalwa. Alal misali, sun yi yiwuwar mutuwa sakamakon tsananin zahin. Sauyin yanayi na yin tasirin da ba a san iya muninsa ba akan lafiyar ƙwaƙwalwa da halayyar mutum.
Masu fafutuka irin su Emmanuel da ke gaba-gaba a yaƙi da sauyin yanayi na da kyakkyawan fata yayin da yake iyakacin bakin ƙoƙarinsa wajen daƙile wata ɓarnar ta hanyar dasa itatuwa da kuma karatu a fannin kimiyyar muhalli domin gano mafita ta dindindin.
To a ɓangaren wasanni kuma, zakarin Turai har sau biyar Barcelona sun kasa kaiwa zagayen kefa da ya kwala na gasar zakarun Turai. A karan farko kenan cikin shekaru 17 bayan da Bayern Munich ta doke su da ci 3-0. Chelsea dai ta samu tsallakewa bayan ta tashi kunnen doki da Zenit St. Petersburg. Sannan Manchester United ta kammala a saman rukunin F bayan yin kunnen doki tare da Young Boys. An sake kwantar da shahararren dan wasan ƙwallon kafar nan na Brazil Pele a asibiti domin yi masa maganin ƙari na hanji. A watan Satumba aka yi wa Pele tiyata domin cire masa ƙari, kuma tun a wancan lokacin asibitin ya ce akwai buƙatar a yi masa gashi. An dai bayyana cewar Pele mai shekaru 81 yana cikin hayyacinsa, sannan za a sallame shi nan da wasu 'yan kwanaki masu zuwa. Kanada kuwa ta zama ƙasa ta baya-bayan nan da ta sanar da cewa babu wasu wakilai nata da gwamnati da za ta tura zuwa gasar Olympics ta hunturu a baɗi a Beijing. Prime Minister Justin Trudeau ya ce sun damu matuƙa game da batun take haƙƙin ɗan adam a ƙasar, amma ƙara da cewa 'yan wasan ƙasar Canada za su shiga wasannin. Su ma ƙasashen Amurka da Australia da Birtaniya sun ce ba za su tura wakilansu zuwa gasar ta hunturu a Beijing ba. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet, wato bbc.com/hausa. Ƙarshen shirin kenan ga baki ɗayansa, a madadin kowa da kowa. Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.